Suke. Ita dai Amurka an sani ta yi shura, ta yi ganiya, kuma yanzu kusan kunnen doki ake nema a kasance tare da ita da China.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma in ana maganar sanin loga da sanin salo na tafiyar da al'amura na diplomasiya da kuma ƙoƙarin tafiyar da tattalin arzikin ƙasa, China babu inda za a yi mata gefe.
Babu.
To yaya waɗannan ƙasashe guda biyu za su ajiye komai, misali ego ɗinsu na cewar ita Amurka tana jin ita ce 'yan sandan duniya, ita kuma yanzu Sin tana jin cewar za ta iya gogayya ba wai da wata ƙasa ba karabiti, za ta iya gogayya da ita kanta Amurka da take ji da kanta. In ya zama na waɗannan manyan giwaye suka kasa aji ego ɗinsu guri guda. Ya ake ce da ego da Hausa?
Eh, wato wani abu Wani jin kai da abin da
Wani jin kai. Wani jin kai da isa da suke da shi. Wasu suna ganin cewar duniya ba za ta samu abin da take so ba, zai zamto cewar kullum fada ake yi akan buƙatar kowane ɓangare sai ta kai ga cimma gaci.
To ita
Kenan hasken da ake hangowa cewar wannan ziyara ta Donald Trump za ta iya samarwa a samo damar kamo bakin zaren koda guda daga cikin matsalolin da suka addabi duniya, ba zai iya samuwa ba.
Wato abin da ke faruwa, kin san lokacin da kike buɗe wannan maudu'i, akwai inda kike magana cewa ziyarar da Donald Trump ya kai ƙasar Sin ba a fito an fayyace wa duniya makasudin abubuwa na ɓoye da aka tattauna. Akwai abin da a diplomasiya ake kira hot mic diplomacy. To irin wannan diplomasiya aka yi, diplomasiya ta manya, diplomasiya wadda aka yi tsakanin su shugabannin, ba abin da aka fito aka faɗa duniya. Kin san in kika duba dama, idan kika duba tsari irin na gurguzu na kwaminisanci na irin su China, dama su ba su ɗora akan al'adar ba su duk abubuwan da suka yi su fito da shi a fili, musamman abubuwan da suka shafi sirri ba. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa babban makasudin da abubuwan da zamu kalla ta fuskar diplomasiya mai amfani da conventional wisdom, mai amfani da fikira irin ta tunanin dan adam, ai mai hankali zai kalli cewa shi Donald Trump yana cikin abin da ake kira tsaka mai wuya, saboda duk hanyar da zai biya razana mutanen Iran domin a saki wannan ziri na Hormuz, a bar jirage na ƙasashe na duniya su dakon mai ba tare da tangarɗa ba, Iran ta ginda sharuɗa, sharuɗan da kuma ita Amurka take ganin ba za ta iya bin irin waɗannan sharuɗan ba. Sai kuma take ganin cewa ai ita China 90%, kashi 90 na man da Iran take fitarwa, China ce take sayan wannan mai. Kuma in aka dubi tsarin, za a ga cewa shi Trump a cikin hikima da wayansa bai fito ya nuna duniya cewa a ai dama abin da suka fito da shi ko a news conference ɗin da suka yi. Ai na bibi labarai, wannan taro na manema labarai da ake bayan shugabanni sun kai ziyara ƙasa, a inda shi Trump ɗin yake cewa mun tattauna wasu batutuwa da suka shafi alaƙar mu, duba da yadda muke da alaƙa ta cinikayya tsakanin mu. Kuma idan aka tsaya aka duba, kamar yadda masana tattalin arzikin ƙasa suka yi ittifaƙin cewa da China da Amurka wato kusan irin abun nan da ake kira Siamese twins ne, kamar tagwaye ne guda biyu waɗanda suke da kamanni iri da waɗanda suke da. To in muka duba za mu ga manyan ƙasashe ne waɗanda suke da buƙatu iri ɗaya, kuma kowane daga cikinsu ƙarfin tattalin arzikin ƙasa shine babban abin da suka dogara da shi kuma suke tutiya da ikonsa a duniya. Amerika tana tutiya da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, China tana tutiya da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Kuma duk wasu tsare-tsare da za su fito da shi da duk wani da baibayi da ita Amerika za ta bullo da shi, musamman abubuwan da Trump ya riƙa bullowa da su, ai ya kwanda sanin cewa ba karɓaɓɓu ba ne a gurin China, saboda ita ma ƙasar Sin ɗin tana da wasu hanyoyi da yawa da in ta ballo da wani tsari nata, ita kanta Amurka ɗin ba za ta ji daɗin wannan tsarin ba. To amma abin da ya sa ziyara take da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa, ko da ba su faɗa ba, mu da muke bibiyar diplomasiya a doron ijma'in masana ta yadda suka fasalta akidun waɗannan ƙasashen, to dole ne mu hangi wata matsaya wadda hankali zai amfani da ita. Still dai magana ce tattalin arzikin ƙasa. Batun Hormuz, wannan ziri na Hormuz da dakon mai da ake magana.
Batu ne na magana tattalin arzikin ƙasa. Iran tunda ta kasance kamar kadangaren bakin tulu a wajen Amurka, yadda kuma Trump duk wasu dabaru na tsoratarwa, dabarun na shafe Iran daga doron ƙasa, duk ba su wa Amerika amfani ba. Sai aka waye gari dabara ce bullo da ita, subtlety ne, wata hanya ce wadda zai nemi goyon bayan su Xi Jinping din, da su nemi Iran ta tsahirta, da su nemi Iran ta ɗan yi relaxing, ta ɗan yo ƙasa-ƙasa wajen ɗaukar duk wasu matakai masu tsauri da ake ganin sun zame wa Amerika wannan kadangaren bakin tulu. Ko kila a tunani irin na Trump, ita Amerika za ta yi amfani da alakarta da China ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, da kuma ganin cewa ita China za ta iya amfani da manufofinta ko da kyakkyawar alakarta da ƙasar Iran domin a samu wata hanya da za ta ba Amerika soft land akan wannan matsalar da ake ciki. To kin ga idan ba wanda ya san abin bai fayyace maka, alaka ce hakika ta tattalin arzikin ƙasa. Kuma Amerika ta fuskanci matsaloli da tattalin arzikin ƙasar ya fada cikin wani waju, wanda in yadda ake ciki da kikikakan da yake faruwa yanzu a wannan yanki, in ya kai matsayin ɗaukar dogon ɗuli, to ba kowa bane zai fi kwana a cikin illa Amurka ɗin. Ɗaya daga cikin abin da Amerika take da paranoia, wato akwai tsoro. Tsoron da take da shi a nan gurin shine in kullum wannan yaƙi bai so ƙarshe ba, idan Iran ta tsaya akan bakanta na zama kadangaren bakin tulu ga buƙatar tattalin arzikin ƙasa ta Amurka, to fa gradually, a hankali a hankali, giwa ce take rasa kwanjinta, ana ƙasa ana ƙasa, economy ɗin America zai zama badly affected, yadda zai kai idan tafiya ta yi doguwar tafiya, daidai lokacin da China kuma take gyara gida, take fitowa da wasu manufofi wajen kaucewa international commitments. Don wani ya tambaye ne ce, to shi ba shi ne abin da nake kallo, ku kuka san waɗannan ƙasashe, me yasa China take kaucewa fadawa irin wannan adventures ɗin, irin waɗannan shiga shiru ba shanu? Na ce to ai su shugabannin China, duba da irin tsarin wayewar da suka ɗoro tun lokacin Mao, sun fito da manufofinsu, ba su canza manufofin nan ba. Kuma suna haka ne domin idan suka karkata fitilarsu wajen shiga sharo ba shanu, dole ne su supporting ɗin ƙasashe da makamai da kuɗaɗe wajen yaƙe-yaƙe, waɗanda kuma zai rage musu wannan azamar ta gudun ya da kanan wani. Dan yanzu duk wannan ziyarar da Trump ya kai, Xi Jinping da shugabannin China suna nan akan bakansu, ƙoƙarin da suke su ga sun yi wato murza saransu yadda za su samu damar gudun wuce ba irin yadda Amurka ɗin ta kai. Dan yanzu ita China kaɗan ya rage faɗan wani taƙi ne ya rage su kunnen doki kan kan kan, neck and neck ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da Amurka. Abinda kuma Amurka ɗin take gudu kenan. Ai dama sani aka yi duk duniya da aka samu gari manyan super powers ɗin nan suna yadda suke so a doron ƙasa, ai ƙarfin arziki ne suke da shi. Kuma duniya ta sauya lexicon ɗin, dandalin na siyasa da diplomasiya da tattalin arzikin ƙasa da ikon faɗa aji da duk wani interventionist policy, wani tsarin kutse a cikin wasu ƙasashe. Idan baka da arziki, baka da dukiya, to ba za ka iya irin wannan gogayar ba. Shi yasa ake kiransa a great powers. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake ba su fito sun gaya duniya ba, amma yanzu gashi ta fuskar diplomasiya mun gano abin ta ƙarƙashin ƙasa, ga yadda hankali zai yi amfani. Dama maganar da suke cewa ai tattalin arzikin ƙasa ne da bukatun ƙasashe guda biyu ba za ka iya gogiya ba. To amma shi Trump baya so ya fito fili ya gaya wa duniya cewa mun kai ziyara wajen Xi Jinping ne domin ya duk yadda zai yi amfani da diplomatic influence ɗinsa, tasirin ta fuskar diplomasiya da faɗa aji, ta yadda zai nemi babban kawar China ta yi ƙasa-ƙasa, wato ita ce Iran, kan manufofinta.
To amma Amma abinda mutane suke so su sani shine cewar da wannan ziyarar da Amurka ta kai Sin, akwai wani abu da zai tabbatar da ko ita Sin ɗin za ta ɗan yi baya-baya daga koren ganye da take yi da Iran?
A babu wani
ko don wani abu ya sauya. Duk da dai ita Sin an san cewar ita ba ta da irin abin nan na tsoma baki a cikin sharo, tun da ba ta da shanu a ciki.
Ba ta da shanu.
To amma kuma duk da haka, ta ƙarƙashin ƙasa an itifakin cewar Sin tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da a duniya take da ilimin fasahar sarrafa makamai na zamani, musamman ma wannan drone ɗin da ake magana a kansa, jirage marasa matuƙa. Kuma daga cikin abin da Iran ta yi amfani da shi Akwai waɗannan jirage marasa matuƙar. Kenan akwai wani abu da zai iya sauyawa?
A ba alaƙar China da ƙasar Sin ba za ta canja ba, dan drones ɗin nan da ake magana, Iran tana kera.
China da Iran.
E, China da Iran. Saboda jirage marasa matuƙa, ai ko yaƙin da ake tsakanin Rasha da Ukraine, waɗannan jirage marasa matuƙa da yawa wanda Iran ta kera ne Rasha take amfani da su, su waɗannan drones ɗin da ake magana. Kuma su China a manufofi irin nasu ba za su yi amfani da dukkan wani iko ba na tilastawa akan mahukuntan Iran sai abin da ba shi suke so ba. Abu ne da na tabbatar da kuma yana da yaƙini a kai. Ɗaya daga cikin abubuwan da yake damun Trump shine batun maganar ci gaba da nuclear program na kera makamai masu kare dangi. In kuma da wannan niyyar ya je ya tunkari Xi Jinping, dan duk a bukatun Trump wannan ita ce babbar buƙatar da ta fi shura a gurin shi. Kuma abu ne da na yi imani, ban taɓa canja ra'ayina ba. Ina da consistent opinion, ina da ra'ayi guda ɗaya da baya canja. Ba wata ƙasa a duniya a yanzu da nake magana on the universe da za ta iya tilastawa mutanen Iran masu juyin juya halin nan, waɗannan mujahida, a ce sun wayi gari sun yi amai sun lashe. Buƙatar Amurka na Iran ta yi watsi da shirin ta na mallaka makamin kare dangi, ba wata ƙasa a duniya da za ta iya canja shi.
Wani rahoto da muke gani shine cewar bayan Donald Trump ya ƙare ziyararsa a Sin, Rasha tana da invitation ita ma na kaiwa Xi Jinping ziyara. Wannan ba za a kalle shi, duniya ba za ta kalle shi a matsayin wani tsari na wani ya yi karatu, wani ya goge haddan ba?
A ba haka bane ba. Aiki in kika duba, ai ita kuma Rasha
Adversaries ne guda uku, da Sin da Amurka da Rasha. Manyan ƙasashe ne wanda ake ganin suna gogayya domin kowanne ya tabbatar da ikonsa, ko da inda iyakarsa ta ƙare ne.
Wato abin da idan kika duba ziyarar da shi
Putin.
Shi Putin zai kai wa Xi Jinping, ai abu ne wanda zai kaɗa hantar Donald Trump, saboda Donald Trump ya kai ziyara kuma ya zo yana bayyana zaman da suka yi da Xi Jinping a matsayin wani major diplomatic breakthrough, wani ci gaba ta fuskar diplomasiya.
Xi Jinping.
To amma idan kika tsaya kika duba, za ki ga ai alaƙar da ke tsakanin ƙasashen guda uku, ai uku kuma suna ɗanyen ganye da juna. Rasha babbar ƙawar China ce, China babbar ƙawar Rasha ce, Rasha babbar ƙawar Iran ce, China babbar ƙawar Iran ce. To sai aka haɗa ƙasashe guda uku waɗanda ra'ayinsu ya zo ɗaya, wanda ƙawancensu yana da girman gaske. Ita kuma waccan guda ɗin, ai ita ce ta kasance cewa kaman saniyar ware ce a cikin guda uku.
To amma ka san an ce munafikin mutum biyu fa munafikin mutum ɗaya ne.
Eh, a'a, amma ta fuskar bukatun ƙasa da ƙasa a tsakanin ƙasashe, wannan notion nan ba zai amfani ba.
Mita 93.1, masu sauraro kuke tare da mu ta cikin shirin Mu Tattauna. Muna fatan kuna biye, za ku iya aiko da sakonninku na tambayoyi a shafin mu na WhatsApp line 09087126715 domin makaranto sakonnin naku kai tsaye a cikin shirin kamar yadda aka saba. To bayan an dawo, akwai hasashe da wasu suke yi na cewar da Donald Trump ya dawo gida, la'alla wannan ya ba da dama Amurka ta sake sauya dabarunta da kuma buɗe wani sabon babi a yadda za ta tunkari abokiyar dabin ta Iran.
gida
Akwai batu na ground invasion, wato Harin ƙasa.
harin ƙasa. Farmakin ƙasa.
Kai dakaru wanda za su shiga Iran su binciko mata makamashin uranium da sauransu da sauransu dai.
Ta ce aka yi da a yaƙin kwana 12 da aka yi. Wato inda za ki san cewa ni na ce ya kamata a ba Donald Trump kyautar Nobel ta shugaban makaryatan duniya, saboda in kika lura
Eh, a'a, watakila dabarar sa kenan. Misali.
Eh,
Dabarar sa kenan, hangensa kenan.
Ki gane, ai da shi ya fito ya gaya wa duniya da irin ƙarfin burin na diplomatic effrontery, ya ɗaga hannunsa ya gaya duniya cewa babu waɗannan kayayyakin a duniya, sun lalata shi ta amfani da wannan jiragen. Ta kuma inda zaki san cewa babu gaskiya a cikin tafiyar Donald Trump ɗin, shi ne kuma yanzu ya dawo ce a cikin ka'idojinsa wai sai sun ɗauko waɗannan sinadaran na enriched uranium hannu da hannu.
Za mu je mu karɓi sako na talla, idan muka dawo sai mu dora. Mu je, baba.
Mun dawo. To idan kika duba, za ki ga cewa kai ne kace fa ka lalata waɗannan kayayyaki, to kuma yanzu kake godon cewa ita wannan ƙasar sai ta yi surrendering ɗin waɗannan kayayyaki. To ina correlation na aure tsakanin claim ɗin Trump na farko da kuma exactly abin da ke faruwa a yanzu?
To amma wani abu da kuma duniya take mamaki shine cewar wai me Iran take ciki Game da wannan ziyarar da Trump ya kai wa babba aminiyarta.
Wajen me? A to ai ita Iran Na?
Ta kaɗu? Ta kaɗu?
A ita a gurin Iran.
Ta girgiza? Ta koma drawing board domin ganin shin me zai faru gare ta?
Sabon lale?
Wani shiri za ta yi?
Ai babu kaduwa, ai ita moment ne ma na happiness, wani tsari, wato wani yanayi ne ma da za ta koma gefe. Su waɗannan masu ciwon jihalin ai su kalli abun nan da Bahaushe ya ce ashe ana tsoron ina yin ji 'ya'yan maiya. Ai saboda su mahukuntan Iran sun san diplomatic lobby ne. Ai ya tafi ya fadanci ne ta fuskar diplomasiya, domin ya san manya-manyan ƙawayen Iran wanda za su iya gaya mata ta ji, China tana ciki. Ai Iran ai gaji aka da yaƙin. Ai wannan attestation ne.
Waye ya gaji da yaƙi?
Ita Amurka din ai gaji. Duk wannan abin da Donald Trump yake, Amurka ba ta son yaƙin, saboda idan muka duba a doro irin na hankali, ko kwanakin ba ai Trump ya ɗauko gundarin data ɗin asarar da Amurka ta yi a wannan yaƙin. Saboda haka yaƙin nan, kamar yadda na sha faɗa kuma yanzu ma ina faɗa, dole dole, ko an ki ko an so, Amerika sai ta daina yaƙin, saboda ba za a dawwama a doro irin na yanzu. Yaƙin da ake da Rasha da Ukraine yau shekara nawa? Rasha da Ukraine.
Shekara 4.
To ba za a iya yin shekara 4 ba a ce ana yaƙi tsakanin Iran da Amurka, saboda in kika duba yaƙin yana da concept ba iri ɗaya ba. Saboda su waɗannan, idan kika duba asarar da suke tafka tana da tasiri akan burinsu na ganin cewa sai riƙe kan tattalin arzikin ƙasa. Kuma sun san in tafiya ta yi tafiya ta ba ma za su yadda a ɗauki tsawon lokacin da aka yi ana yaƙi irin na Rasha da Ukraine ɗin ba. Abu ne mai wahalar gaske. Saboda haka ba abin da zai kaɗa hantar shugabannin Iran. Kada ma ki mamaki, duk abubuwan da suka yi transparent da suka faru, mahukuntan Iran suna da masaniya akan abin da aka tattauna, saboda sun san cewa kamar yadda na faɗa da su, wanda duk ya san yadda tsarin yake tafiya, tafiya ce ta lallashin yadda za a sha kan Iran ta saki wasu daga cikin tsare-tsarenta ko kuma ta sassauta ga irin tsaurin da ta ɗauka, yadda zai ba ita America soft land. Amma America gajiya ce da wannan yaki, kuma ba ƙaramin ci baya ta samu ba, kuma ba ƙaramin nasara ba ne ga Iran. Saboda haka wannan ziyarar da aka kai wa Xi Jinping, ai kamar mutum ne ɗaya gagara ya galabi al'umma, sai aka ce akwai mutumin da yake jin maganarsa, tafi wajen baban shi. To daga lokacin da aka ce an tafi wajen baban shi, ai ya san cewa gagara ce ta sa aka tafi wajen wanda zai gaya masa ya ji. Kenan ya zama nauyi ga abokin fafatawarsa. In isa ta yi isa, me hana Amerika tabbata magance Iran a kankanin lokacin ba? Sai za ta shafe civilization on the planet a dare ɗaya, kuma abin bai yiwu ba.
To.